Babban baƙonmu, muna maka maraba da shigowa wannan shiri namu na Baƙon Ajinmu. Akwai wasu tambayoyi da za mu yi maka, amma kafin nan muna son mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sunana Chief Superintendent Jazuli Muhammad Inuwa, PhD, Chief Imam Kano State, NSCDC Kano State Command. An haife ni a shekara ta 1990 da 1960, 1969. Sannan na yi makaranta ta primary, Special Primary School Zangon Gabas. Sannan na yi Abubakar Gumi Kwaleji. Sannan na yi Sa'adatu Rimi NCE. Sannan na yi makaranta ta a Sheikh Dr. Ibrahim Taif. Sannan na yi masters a makaranta ta Jami'atul Wifaqid Dauliya. Sannan na yi PhD na a makarantar Jami'atul Ifriqiya Alfaransiyatul Arabiya wadda take Mali.
Babban baƙonmu, shin kafin ka shiga karatu ka yi karatun allo da ake yi ko wani aikin?
Eh, kafin na shiga aiki ko kafin na fara karatu na nizamiya, na yi karatun allo tun ina ƙarami. Mahaifina ya sa ni a makarantar allo. Muna zuwa da yayana yana kai ni, har kuma ya zama ni nake zuwa da kaina. Wannan ne ma ya sa ban yi karatun nizamiya da wuri ba. Na je makarantar allo, na yi bara, na yi maula da ake yi ta Sidi, maula ta Balarabe. To, ƙarshe kuma na zo na koma karatu na addini na nizamiya.
Babban baƙonmu, muna so mu ji ka yi karatun, ka yi sauka?
Eh, na yi sauka.
Babban baƙonmu, kana shekara nawa ka fara yin makarantar boko primary?
Eh, na yi makarantar boko, na fara 1990.
Babban baƙonmu, shin wane abokai ne wanda ka tasirantu da su a rayuwarka ta primary?
To, mutanen da na tasirantu da su a rayuwata ta firamare, akwai abokaina da muka taso da su, wato kamar su Amiru, kamar su Hamisu, waɗanda su waɗannan 'yan unguwarmu ne, wanda su ne muka taso muka yi gwagwarmayar rayuwa da su. To, sai dai ni yawanci ban cika tasirantuwa da wani ba, sai dai wani yana tasirantuwa da ni gaskiya. Ba zan ce da muka taso akwai wani matashi da na tasirantu da rayuwarsa, babu. Sai dai ni ina tasirantuwa ne da rayuwata da kuma yadda mahaifina da wana su nake koyi da su a rayuwata gaskiya.
Babban baƙonmu, shin a karatunka na secondary makarantar kwana kai ko kuma je ka ka dawo?
A je ka ka dawo na yi. Shi secondary school na zo na shiga, an min interview, na fara tun daga aji ɗaya. Na lokacin da aka zo aka fara, na ɗan zo a makare, an yi kamar term ɗaya kafina. To, sai na zo sai aka ɗora da ni term na biyu. Na ci gaba da karatu da abokai. Duk abubuwa da muke na tashi faɗi muna yi, sannan ina tafiya wani lokacin a ƙafa, don lokacin da matata da yara, ina tafiya a ƙafa. Wani lokacin in je, wani lokacin in hau mashin, wani lokacin in hau keke. Har muka zo muka gama junior secondary school. A wannan yanayin na samu keke daga baya, wanda shi ne da shi ne ta har na ƙarasa, kuma na samu mashin daga baya har na kammala secondary school. Kuma gaskiya alhamdulillahi, na shagaltu da karatuttuka na addini kafin shi in fara secondary school ɗin. To, shigar ta kuma sai ta bani gudummawa sosai. Domin da bayan na gama junior secondary school, ɗan uwana ya biya mini karatu zan yi a Saudiya, na tafi can. To, kuma wasu dalilai suka sa na fasa, na dawo gida. Na zo na ci gaba da senior secondary school a nan makarantar da na fara, Gumi College. Na zo kuma na kammala a shekara ta 2003.
Babban baƙonmu, shin ka yi karatun littattafai?
Na yi karatun littattafai.
Domin karatun littattafai su na shagaltu da su. Kai lokacin da na fara karatu, na fara da ahadari, na fara kai da ƙawa'idi, na haddace shi. Na fara ahadari domin shi ƙawa'idi na ɗan fara shi a gida wajen wani ƙanin babanmu. To da na samu canjin aka buɗe mani wani wuri da nake zuwa nake ɗan yin sana'a, sai zama ƙawa'idi na haddace shi a cikin kwana 2 zuwa 3. Duk abin da ke cikinsa na haddace, kuma na zo na fara yin karatun ahadari, shi ma na gama shi, na yi Ishmawi, na yi Izziya, na yi Risala duk a gaban malamai. Kuma sannan da na fahimci rayuwa yadda take ta ilimi, domin ni ina son ilimi na addini sosai. To wannan abin sai ya saka sai na ga akwai wani ɗan uwanmu a gida, sai ya ce lallai lallai sai na zo na sa mana karatun Ƙur'ani kuma da tafsiri. To da ya ce lallai in sa mana karatun Ƙur'ani da tafsiri, na ce ba zan iya yi ba. Ya ce a'a, za ka iya, dole sai na yi. Wannan sai ya sa akwai aminin mahaifina, wani malami a Fage, na je na same shi ya sa mun littattafai guda 11. Nake zuwa in ɗauka lokaci ɗaya a wurinsa wa'yannan littattafan. Lokaci ɗaya nake ɗaukan su a wurinsa. To daga nan na fara fahimtar al'amura da ya shafi fassara da tafsiri da hadisi. Ya sa mun littattafai kala kala, da na Larabci da na hadisi da na mustalahul hadisi da na tafsiri. Duka ya haɗa mun abubuwa da yawa kuma na amfana da shi gaskiya sosai. Domin kusan duk tafsirin da za mu yi a lokacin in muka yi, surorin da muka fara daga ƙasa muka fara. To da muka fara daga ƙasa, shi ma sai ya fara min tafsirin daga nan. Da kuma Larabci muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, kuma har abubuwa suka ci gaba. To wannan abun ne ma ya bani sha'awa. Na ga labudda sai na shiga makarantar Nizamiya. To shine sai na koma makaranta ta Nizamiya, ita ce ta secondary school. Wannan abun shi ya sa na shiga secondary school. Na shiga na fara, ina farawa, na fara ina yi, ina yi, ina yi, kullum ina samun buɗi, kullum ina samun buɗi, kullum ina samun buɗi. Sannan ni abin da na fi la'akari da shi, yaya zan fahimci Ƙur'ani da hadisi? Shi ne babban abin da ya dame ni. Idan na karanta littattafai na malamai, ya zan yi in ɗauki in koyi karatun Ƙur'ani, in iya tafsiri, in iya hadisi? Sannan na yi karatu a wurin malamai da yawa. Malaman da na yi karatu da su za su kai kamar mutum 100 da wani abu. Inda na yi karatu a wurinsu, daga kan malamin allo zuwa kan malaman jami'a da muka karatu da su. Na yi karatu za su kai mutum 100 da wani abu. Na yi karatu wajen Malam Jafar. Na yi karatu wajen Malam Abdulwahab. Na yi karatu wajen Malam Pakistan. Na yi karatu wajen Malam Ibrahim Khalil. Na yi karatu wajen Malam Dr. Kidir, wanda shine malamin, shine limami na wannan masallacin na Al-Uhud. Sannan kuma akwai su Malam Abubakar Usaini, akwai su Malam Dokoki, akwai su Malam Ali Aliyu. Malamai da yawa na yi karatu a wurin. Na zaure ina bin su majalisi. Akwai waɗanda kamar su Malam Pakistan na lazumce su sosai, ta kai kusan duk inda za su je tare da ni muke tafiya. Duk majalisin da za su yi karatu, kamar su Malam Ibrahim Khalil, duk majalisin da zai yi karatu da ni ake yi. Kamar Malam Abdulwahab, lokacin da yake karantar da mu Tirmidhi, muna zuwa, sannan yana karantar da mu Sahihul Bukhari ƙarfe 8. To daga garinmu nake towa da keke a irin wannan lokacin na sanyi ga iska. Amma nake tafiya ƙarfe 8 ta nemi ni a Gadon Ƙaya. Sannan Malam Jafar akwai lokacin da yake karantar da ƙira'at. Daga gida nake tahowa ƙarfe 7 ake tashi. To ni kuma ina da an yi sallah asuba zan hau mota in zo Gadon Ƙaya a yi wannan karatun da ni a tashi. To shi rayuwa ta karatu akwai wahala, sai ka ba da lokaci, sai ka ba da lokaci. Saboda haka na yi karatuttuka na zaure da yawa a wurin malamai. Kuma ni duk abin da ni nake so, yadda ake fassara. Na ji an ce Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Shafi'i ya ce kaza. To ni ya zan in faɗa a ce ni ma na ce? Shi ne abin da yake cikin zuciyata, kuma shi ne abin da yake abin nan ɗina. Hatta kai ni ban damu.
Secondary school da na shiga, ban damu da karatun secondary da ake haka in zo in ta ɗaukan karatun aji ina yi ba. A'a, karatun da ake mana na secondary, yaya zai taimake ni in iya fassara Ƙur'ani da hadisi? Yaya zai taimake ni a kan rayuwata? Wannan abun shi nake ta yi, wannan abun shi nake ta yi har na zo na shiga NCE, wannan abun shi ne. Shi sa ni a jami'a da karatu na nizamiya na jami'a ban damu da ni sai na ci da yawa ba, bana faɗuwa. Ma ban damu da ni sai na zo ni ne na ɗaya ko na a'a. Shi karatun da malamin nan yake yi, yaya zan in iya juya shi ya amfane ni wajen yadda zan iya fassara Ƙur'ani da hadisi? Domin shi ne ya dame ni a cikin zuciyata. Kuma lokacin da na fara da wancan malamin nawa da ya fara samun littattafai guda 11, a lokacin da muka yi wannan da shi, wallahi sai da na yi mafarki na zo na ga sahabban Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Na zo na tarar da Madina, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin ya rasu. Bai wuce jiya ko shekaran jiya ba, a cikin 'yan kwanaki 2 zuwa 3. Na tarar da Sayyidina Abubakar, aka yi sallah da ni a cikin masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasken ya fi na nan wurin da muke ciki. Abubakar shi ne ya yi wa mutane sallah, ya kewayo ya juyo. Muka gaisa. Da na gan shi sai na kama kuka cewa malaminsa wanda ifi kowa sansa ya rasu. Na yi masa ta'aziyya, sai na koma wajen Abdullahi bin Mas'ud muna ɗaukan hadisi. Wannan shine farko lokacin da wannan malamin ya sa mana littattafai. Kuma na yi mafarkin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan tafiyar ta neman ilimi. Ni ba zan iya cewa na san adadi ba. Kafin na fara wannan karatuttukan da kuma bayan na fara, na samu wa'yannan gaskiya. Daga cikin abin da na samu na ƙarshe ƙarshe shine Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam na gan shi a cikin mafarki tare da sahabbai. Ya ce da ni za a yi sallah, ya ce da ni ne mana sallah, na ce ranar sallah tana nan. Ya ce ai ni ne na ce na wuce ne mana limanci shi a sallah. Saboda haka karatuttuka da na yi na zaure ya taimake ni sosai. Sannan kuma bayan karatun zaure da nake zuwa wajen malamai, daga baya na zo na sami intanet, ina zaune na ji wani malami yana magana cikin malaman Bayero, da abin da kake so na ilimi akwai shi a intanet, ka shiga. To lokacin ma sai na faɗaka da wannan. Ina da waya rana ɗaya ina samun 3 gigabytes, 3.5, ina ƙarar da shi rana ɗaya saboda downloading da nake yi. In ji, in gani, su na riƙa bi, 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 na riƙa bi. Allah har ya kawo ni.
Babban baƙonmu, shin ka yi wani aikin kafin ka fara wannan aikin da kake yi?
A'a, ban yi wani aiki na gwamnati ba ko na wani wuri ba, abin da ne kawai karatu na shagalta da shi ne.
Babban baƙonmu, su waye suka tallafa ma lokacin da kake karatu?
To, wanda ya tallafa mun ba jama'a ne da yawa ba, ɗan uwana ne ya tallafa mun, Alhaji Sammani. Duk abin da na yi na harkar karatu duka shi ya ɗau nauyin ya biya mun. Har PhD na shi ya ɗau nauyin ya biya mun. Wajen PhD nan ya kashe mun ya kai miliyan 6 da wani abu ko 7. Shi ya tallafa mun. Sannan kuma ya taimaka mun wajen sayan littattafai. Ni kuma sai nake ɗan abubuwan da na samu sai kuma in saya. Ban cika damunsa da cewa sai ya sai mun littattafai saboda ya ɗauke min rayuwar karatun da abincin da zan ci da komai da komai. Shi ne ya tsaya gudanarwa ta gaba ɗaya. Shi Allah ya danƙa lamarina a hannunsa.
Babban baƙonmu, ka sami 'ya'ya lokacin da kake karatu, ya kai ka kula da su?
Yadda ne na kula da yarana, wannan ɗan uwana da na faɗa, Alhaji Sammani, shine wanda yake taimaka min a rayuwata komai da komai. Shi sa ni bani da matsala a harkoki na gudanarwa na karatu. Komai nawa da iyalina da komai shi yake bani tallafi. Kuma har yanzu yana min ɗinki. Har yanzu duk sallah zai min ɗinki. Har yanzu haka. Saboda haka 'ya'yana shine yake bani abin da zan sa musu, sa su a makaranta. Waɗanda akwai kuma waɗanda manyan shine ya fara ɗaukan nauyinsu ma, shi yake musu komai. Har yanzu ɗayar an aurar da ita, ɗayar kuma yanzu tana nan har yanzu komai da komai na harkar karatunta shi ya ɗauke shi. Rayuwarta gaba ɗaya da sutura da komai shi yake, kuma tana gidana. Sauran kuma ya bani ni kuma in ci gaba da tallafa musu, sai kuma abin da aka samu a aiki a da.
Babban baƙon, muna so ka ba mu labarin karatunka na NCE.
To, karatuna na NCE, kafin na fara NCE, lokacin da na gama junior secondary, na faɗa muku da ca ne ma ni ba zan ci gaba ba, kawai karatun hadisi zan. Tafi in je in ɗauki Muslim in ta hadda. Sai akwai wani malamin mu, Malam Arma, da wani abokina Malam Abubakar Abdullahi ta kai wanda da shi muke gwagwarmaya. Suka sani a gaba, suka ce da ni ban isa ba sai na ƙarasa secondary school. Na ce musu a'a, ni kawai karatun addini zan tafi a sauƙi. Suka ce da ni a'a malam, ka yi abin nan, ko da ba za ka yi amfani da takardar ba, kai zai amfane ka. Na ce musu ba zan yi ba. Suka ce da ni kai malam ba ka isa ba, wallahi sai ka yi. Na ce da su to shi kenan. Na zo na gama secondary school, na gama senior secondary school, sai na ji daɗi. Na gama kuma sai na ji daɗi ya amfane ni. Sai akwai wani abokina da muke da shi wajen Malam Ibrahim Khalil. Muna karatu. Sai ya ce da ni akwai ana yin diploma a makarantar Kumbotso. Shi lokacin ma bai san NCE ba ce, ya ce diploma ake yi. Muna hira da shi, ya ce ya fara. Na ce ya ake yi? Ya ce da ni part time ake yi. To dama da na ya kamata na yi karatun part time. Sai ba ni labarin wannan makaranta, sai na zo na sayi fom. Sai na zo na sayi fom, sai na gama ashe NCE ce. To a lokacin mu 'yan Arabiya muna da ƙishirwar boko. Sai na ce to zan haɗa karatun Arabiya da karatun Turanci. Muka zo sai coordinator ɗin sai ce mana a lokacin wani Suleimanu Barau ce ba za ka iya ba. Na ce zan iya ba, ana iyawa. Na ce shi wasu ba sa iya, ya ce suna iya. Na ce to ni ma zan iya. Ya ce abin da ya sa ni mutane ne in muka sa su 'yan Arabiya guduwa kuke yi. Sai na ce da shi in dai wasu suna yi ni ma zan iya. Sai na ce, sai ya ce to shi kenan, nema alƙawari za mu yi. Aka kafe abin nan admission. Ina zuwa tafiya inda 'yan English Arabic suke, na gaba ga sunana. Can sai wani ya ce da ni ga sunana cikin 'yan Arabic. Ba English, Arabic medium. Sai na ce alhamdulillah. Kawai sai na ji a lokacin sai na ji kawai an samu kuma san shi wannan layin an cire mun wancan a lokaci ɗaya. Sai na ce shi tun da Allah ya zaɓa mun wannan ya fi mun alheri. Shi ne na tsaya tun daga aji ɗaya muna ta yi, muna ta yi, za mu kai har ƙarfe 6 a nan. Lokacin har bayan 6 kafin mu je gida muna zuwa Islamiyya, haka nake rarrafa in je in same su. Haka dai muke ta yi, muke ta yi har ta kai muka zo muka yi NCE 1, NCE 2, NCE 3, muka tafi Gamboru Ngala. Muka je a lokacin duk waɗannan abubuwan ba su fara ba. Muka je muka yi ta muka gama, na ji daɗin zuwa. Saboda nan ina da abubuwa da suke tsare ni can ko muka samu lokaci cikakke. Muka samu cikakken lokaci, zan yi bacci, zan yi karatu, zan yi komai. Har na ce da da dama da shi duk shekara a ce mutum ya sami irin wannan lokaci. Shi ne muka gama ta 2008. Na fara ta 2003. Saboda shi program ɗin ana yin sa ne shekara 5. Za ka yi shekara 3 kuna yin karatu, sannan in kuka gama za ku yi TP da project, sannan kuma result ya tashi sai ku kuma shekara 2.
Babban baƙonmu, kafin ka shiga NCE ka fara koyarwa ko sai bayan ka shiga NCE ka fara koyar da mutane?
Na fara koyarwa tun kafin ma in fara secondary school. Tun kafin in fara secondary school na fara koyarwa. Muna koyar da mata, muna koyar da yara. Sannan kuma daga baya na zo kuma muka shigo da secondary school na ci gaba da koyarwa. Akwai majalisai da nake koyarwa tun ina secondary school. Ina da majalisi a Galadima. Wasu ƴan uwana wanda muke can ina zuwa ina yi musu Ƙur'ani, ina yi musu tafsiri, ina karatun hadisi.
Babban baƙo, mun gode da amsa gayyatar mu, amma tambayoyin ba su ƙare ba, da fatan idan mun gayyace ka a karo na biyu za ka amsa mana.